Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka marabala ne marhabin da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna ɗauke da wani zazzafan saƙo da kuma tsokaci daga bakin shehin malami a Jamhuriyar Nijar, wanda malamin ya bayyana wasu al'amari da yake ganin cewar ya kamata shugaban juyin mulki, shugaban ceton ƙasa, Janar Abdurrahmani Tchiani, da ya ɗauki matakin gaggawa, domin akwai munafukai a safiya da kuma rana da kuma dare suna neman sai sun kawo ƙarshen Jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya tofa albarkacin bakinsa kamar yadda za ku ji cikin kausasan lafuza a cikin wannan bidiyo nasa. Fatan mu dai Allah ya mana albarka ya kuma zaunan mana da ƙasashen mu lami lafiya. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Zuwa ga shugabanninmu, zuwa ga CNSP, zuwa ga General Abdulrahman Tchiani, ku ɗau saunanku, ku ƙara tsaro, ku ƙara kulawa, ku ƙara ana vigilance, ku mai da hankali da tsaro. Har yanzu ba mu kai in za mu cewa mu yi sadalu ba, mu yi sadalu, mu saki hannuwa. Ba mu kai ba wallahi har yanzu, da mu da ku gaba ɗaya, musamman ku da kuke gaba. A ƙara tsaro, a ƙara tsaurarawa, kar a saki huska, a rage dariya, saboda maƙiyan har yanzu suna nan, su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan, suna dibi ina za ta nasara a kanmu. Allah bai yarda ba wallahi. Allah bai yarda ba. Albarkacin addu'o'in da muke dare da rana, albarkacin alƙur'anin da muke karanta dare da rana, albarkacin salatin da muke Annabi sallallahu alaihi wasallam dare da rana. Allah bai yarda ba, ba mu zalunci kowa ba Nijar. Nijar ba a zalima ƙasa ba ce a tarihin Nijar. Nijar ba ta taɓa zalunta wata ƙasa ba, ko maƙauciya ko ta nesa. Nijar ba amintattar ƙasa wadda take da aminci ga maƙwabtansa, ba ka da wani ainihin maƙwabcin Nijar, wata ƙasa maƙwabciyar Nijar mai cewa ga abun da Nijar ta yi mata, ga abun da 'yan Nijar suka yi mata na zalunci. Babu ba. Bayan Allah, 'yan Nijar masu karrama baƙo, masu darajanta baƙo fiye da ɗan ƙasa. Baƙo zai zo ya yi husuma da ɗan ƙasa a Nijar, a zo gaban kotu mashara'anta a ba baƙon gaskiya, in ta kai shi ɗan ƙasan ma a rufe, a tsaida shi, a tsare shi saboda adalci 'yan Nijar. Wallahi wannan adalcin kuma 'yan Nijar, Allah subhanahu wa ta'ala na ganin ku da kuke yi, Allah ne mai biyan ku. Wannan shine a kiran da nake so yi na biyu zuwa ga ainihin CNSP, wato majalisar ceton wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Ko mutum ya so ko bai so, sai an ce haka, don su sun kai su yi mun gani an gode. Su yi mun gani mun gode wallahi. Ƙwarai ku gashi a zahiri, in baka sani ka buɗe daga ga harkar abin da ake ciki a yanzu Nijar. Me an kana maka dama sai in matsiyaci kake da abin da ka rasa dama tun farko, haka Allah kaddara, lokaci in ya kai na wannan lokacin sai ka rasa wannan abun. Yanzu wannan matsalar da ake fama da ita yanzu, duk da ake ganin wa'in suna ganin ana cikin matsala, an gane ko, yanzu wani ne yake ma samun kuɗi fiye da lokacin da ba a yi wannan juyin mulki ba, kuma sana'a ce yake, sana'ar shi haraka ce yake, ba sace yake ba, ba kuɗin ƙasa yake zalunta ba, haka ne Allah ba shi. Shi kuma wani lokacin da wannan juyin mulki an kai bai taɓa samun ci bayan al'amarin su kamar wannan, haka Allah ya kaddara masa. To shi kuma dai yana nan da lokacin da ba a yi juyin mulki ba, da lokacin da ba a yi wannan ya haƙuri kanan, da lokacin da ba a yi wannan juyin mulki ba, da wannan lokaci a wajen duka ɗaya, da ƙyar yake samu ya ci ya sha, har kullum haka ne ya rayu shi. Wani shi ko da lokacin da an kai wannan juyin mulki da wancan lokacin gabanin juyin mulki, komai nashi ba abu na canza, lafiya launin rayuwar shi. Sai ku ce kawai juyin mulki ka kaza, kun manta da Allah da ƙaƙƙan banza kawai. Na ji wani wawa sa kare wai ya za a ce a zo an shirya juyin mulki shekara da shekaru, an zo an yi mulki a ce kaddara ce. Ba kaddara ce ba, a bar azamu Allah kai a ce kaddara. Kaga wawa faron banza jahili, ta kai karatu ka kamo na ayar da ta kore kaddara ta shekara 1000 in abu ya abku ba kaddara ba ce, ka kamo na Allah ya halitta kuma ya halitta makadiri, duk abin zai kasancewa. Shi wannan bawan Allah da ya zo hambar da wannan bawan Allah ya hambar da Bazoum, Allah ya kaddara mai tun yana katma cikin cikin mahaifiyarsa wata 4, in kai jahili da kiki, tun yana Allah ya sa wannan bawan Allah jahili Daga cikin mazamna Cote d'Ivoire na ji wani jahili sha'in shirman nan. Duk kowannen mu haka Allah kaddara, tun kana wata 4 an rubuta duk abin da za ka samu da abin da same ka na alkhairi ko na sharri. Shi wannan ba Allah General Abdulrahman Tchiani, Allah kaddara mai tun yana cikin cikin mahaifiyarsa da wata 4 sai ya yi mu Bazoum juyin mulki. Sai inevitable, incontournable, ba makawa sai ya kasance. Shi kuma Bazoum Allah ya kaddara mai tun yana cikin mahaifiyarsa da wata 4 sai ainihin wato Bazoum wannan Tchiani ya zo mai juyin mulki. Wawa za ka cewa juyin mulki wanda an ka tashi lokaci guda an ka yi shi wai shine kamar tuntube wai. Wa in tuntube shine a kaddara shi wawa jahili baro. Tuntube ne kaddara wanda wai baka san da shi kana ta sai ka tuntube. To ka san shekara nawa wannan tuntube yake bai da kai? Ka san lokacin da an kaddara tun lokacin da aka halicce ka wata 4 a cikin cikin mahaifiyarka wannan tuntube Allah ya yi precise kin ranar da za ka yi wannan tuntube da wurin da za ka yi wannan tuntuben da irin ko aka fata cire ko abin da ya kamar haka. Allah ya samu gani. Don haka babban kiran da nake zuwa ga ainihin shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, wato Allah subhanahu ta'ala kun ga dai ya nuna ma'ana suna karye makafurai da munafikai da'a, to akwai su a nan ciki. Wani zai dawo zai kaji ya dawo yana daɗin baki wanda an san da ga inda suke. Duk gwamnatin da an kai ta na wahalar nan sun shiru ba su ce komai ba, sai suna ganin kamar ta yi, ashe ƙarya ne ba a iya yaƙar mu, ashe ko kushe bai kawo mana hari, ko sauro bai a turo mana, ashe yanzu ana so a komo a lallabo a lallabo a don a tayar da su wa'annan munafikai ku hankalin su. Wallahi ku shiga taitayin ku da irin wannan munafiki, komai daɗin bakin shi, ko da mutum ya faɗi magana mai kyau sai a ɗauka a yi aiki da, amma a ƙyale shi, kar a jawo shi, kar a bashi dama. Allah da kansa yana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badat al-baghda'u fi afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ya ku wanda ku imani da Allah, la tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku riki ainihin bitana amma nan sirri wani za ku sirri da su, ku ba su amana, ku ba sirrin ku, wani su wa'annan min dunikum ba su daga cikin ku, munafikai ne wa'ansu, wa'ansu kuma kafirai ne. Yanzu kamar ƙungiyar ECOWAS ta kumshi munafikai da kafirai, saboda akwai arna cikin maguza tintirrai, sannan ta ƙunshi kuma munafikan musulmi. Kaga wannan bai tsana ta, kar ku riƙe su, duk abin za su gaya muku in kun saurara to ku yi watsi da abin su, an bargon a ci gaba da ila yawmil qiyama, ila yawmit tanad. La tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku riƙe amannan sirri wanda za ku ba sirrinku wanda ba su daga cikin ku munafikai ne, kar ku ba sirrinku. Wa'annan mutane la ya'lunakum khabalan, ba sa takaita muku barna idan suka samu nasara, duk hanyoyin da suke su shiga nan su shiga nan akan su tabbatar da barna, halaka ta same ku, ku wace gaba ɗaya, ku tarwace, haka suke fata. La ya'lunakum khabala waddu ma anittum, sun yi gurin ma tuni suna ta gurin da ina ma da an ce kun shiga cikin halin wahala, kun shiga halin wahala da damuwa, kun halake, to ba shi ba ne ai waddu ma anittum. Wanda zai tako ya nuna yana daɗin baki, ai tunu ai mun gansu a Niger, sun yi gurin Niger mu shiga cikin wahala. Ku yi hankuri kaɗan. Sun yi gurin, yi hankuri kaɗan ganin. Zauna a nan mana ga wuri nan. Sun yi gurin da an ce Niger mun shiga cikin halin wahala, ba kun su ma'anar Niger yanzu, amma ga mutum ya to yana daɗin baki, ku yi hankalin su, ƙarya ne. Waddu ma anattum, sun yi gorin da an ce kun shiga cikin tsanani da wahala da masiba Nijar, an kawo muku hari, an karkashe ku, an gama. To yanzu sun ga abin ba haka ba ne ashe. Yanzu sun ga abu ya koma maganar diplomasiya, da haka ƙarya ne. La tattakhizu bitanatan min dunikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen wannan hadisi, ma ba'atha Allah min nabiyyin ولا استخلف من خليفة إلا كانت له بطانتان، بطانة تأمره بالخير وتحضه عليه، وبطانة تأمره بالسوء وتحضه عليه. والمعصوم والمعصوم من عصم الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Annabi ce Allah bai taɓa aiko wani annabi ba ko wani khalifa bayan annabi ya zama khalifa, Allah ya ba shugabancin al'umma, ko annabi ko wanda Allah zai ba khalifancin al'umma jagoranci, face wannan annabi ko wannan khalifa sai ya kasance na duk illa kanat lahu bitanatani, sai ya zama yana da ainihin wato amunnan shawara guda biyu, amunnan sirri guda biyu. Ma'ana akwai jama'a bi tare da shi, lalakun jama'a da jama'a na kirki.
Tare da kowane annabi. Musulmi na kirki su ne ainihin ma'abuta shawara ta gari. Munafukan musulmi da suke tare da annabi su ne ainihin wato ma'abuta shawara, mummunan shawara. Haka wanda a shugaba na kirki, mutanen kirki suke ba shawarar kirki, munafukai suke ba shi mummunan shawara. An gane ku? Annabi ce to kowane haka annabi haka yake kasancewa, kowane shugaba sai an samu wannan jama'a bi tare da shi. To bitanatun ta'amuruhu bil khairi, wata jama'a take ba shi umurni aikata alkhairi, wa tahudduhu alaihi, kuma suna kwadaita shi akan aikata wannan alkhairi. Wa bitanatun ta'amuruhu bisu, wata jama'a daga cikin waɗanda suke shawara da su, ta'amuruhu bisu'i, suna ba shi umurnin aikata lalan aiki wanda bai dace ba, wanda za a mai dariya, aiki na lalata na fasadi. Sannan wa tahudduhu alaihi, kuma suna kwadaitar da shi akan ya aikata wannan aiki. Annabi ce wal ma'asum, wanda a tsararre, wanda a tsararre to shine man asama Allah, wanda Allah tsare shi. Allah ka tsare mu, ka tsare mu na wa'annan shugabannin mu na wannan ƙasa ta mu. Kira zuwa gare ku.
To wannan kenan, Allah ya ƙara wa malam lafiya ya kuma ƙare ƙasar jamhuriyar Nijar da ma juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar. Allah ya mai albarka ya kuma sa hakan ya zama alkhairi ga mutane ga kuma al'ummar jamhuriyar Nijar. Akasin haka kuma Allah ka kiyaye. Mai sauraro, ka saurari zazzafan saƙo daga bakin shehin malamin wanda ya kira ga shugaban juyin mulkin sojoji kuma shugaban ceton ƙasa, ko kana so ko ba ka so sai an kira shi da shugaban ceton ƙasa, zuwa ga CNSP da kuma shugabanta Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya ce wallahi ba za mu saki hannu ba, a rage dariya saboda makiya suna nan dare da rana, so suke sai sun kai mu ƙasa. Nijar amintacciyar ƙasa ce, muna roƙon Allah ya ƙara kare ta ya kuma tsare mana ita. Hakika ƙungiyar ECOWAS ta ƙunshi kafirai da munafukai, don haka a kula sosai. A duk dai a cikin saƙon shehin malamin ECOWAS ɗin dai an ji kunya, domin yanzu lamari ya koma diplomasiya, yayin da aka hango Rasha, ƙasar Rasha ta kawo ziyara ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin tare da jakadiyar Amurka. Ita ma ɓangare guda dai ta kawo ziyarar kama aiki a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan lamari ne da zai ƙara nuna ci gaba da kuma zaman lafiya da zai zo a nan gaba a jamhuriyar Nijar ɗin. ECOWAS ɗin kuma sai dai su ci kansu, kamar yadda 'yan ƙasa suke faɗa, zancen ƙasa na 'yan ƙasa ne. To Allah ya ɗaukaka jamhuriyar Nijar da ma shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani, ya taimaki al'ummar musulmi a duk inda suke, maƙiyan ciki da munafukan ciki Allah ga ka ga su, in masu shiryuwa ne Allah ka shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne Allah ka san yadda za ka yi da su. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.